Ko wani ƙarin haske malam zai mana?
To, wato duk karatun da muke baya ban ji daɗi matuƙa kamar yadda ni ji daɗi na bana ba. Dalili na shine in ka dibi mafi yawan matasan ga da Allah ya faru muna masu ilimi, ba mu taɓa samun su da yawa irin bana ba. Wallahi ba mu taɓa samu ba. Na biyu, su ma'aikatanmu shugabanni na ƙungiya waɗanda za su dage kwana 10 kullum sai ka gansu sun zo nan, ba mu taɓa samu.
Hassan, HK, koma daga can side ɗin zai. Yawa.
Don haka abin da zan iya siffanta karatunmu na bana, sai in ce muna ma Allah godiya, domin jama'a sun ba da haɗin kai. Kuma kamar yadda na faɗa wani wuri da muka yi karatu, da jikinmu na ɗan da jin tsoro me zai faru a gaba. Yanzu mun fahimci gaba ɗaya ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna tana da magada. Wa'annan magadan Allah da ba za su bari ta tsaya ba, ba za su bari ta mutu ba. Don haka alhamdulillah, kuma kamar yadda ka jiya shugabanninmu na can duniya ba farauta kansu suke ba, farauta ya za a yi a inganta wannan ƙungiya. Don haka gaskiya ni dai bana dai kam wallahi na yi farin ciki, duk da bana ban samu na yi karatu da yawa ba saboda dalilai na aiki da muke da shi. Amma alhamdulillah mun gamsu da irin abin da a manufa.
Me yasa ita ƙungiyar Izala ta ƙirƙiro da wannan wa'azi ga Hausawan da ke zaune a birnin Makka?
Ai asalin dalilin da yasa aka kirkiro wannan karatu saboda mu samu hukuma ta yadda da waɗannan mutane, da ba su dama su sa 'ya'yansu makaranta, kuma an samu nasara. Sun amince da a kai yara makaranta. Na biyu kuma mu samu mu canza tunanin jama'anmu su san cewa wuri 'yan uwanmu mutane ne masu addini, kuma addini ya kawo su nan. Wannan yana ciki, kuma mu tsawace su in akwai abin da suke wanda yasa ake rena su na kurakurai da ɓanna. Kuma Allah ya da muna nan muna nasara akan wannan, Allah ya yarda.
To an samu an ga ci gaba daga lokacin.
An samu ci gaba domin bani mantuwa council sun faɗa cewa tun da kuma Sheikh Turki da ya je Najeriya, cewa tun an gano tun da ƙungiyar nan ta fara wannan da'awa an samu sauƙin fitina da ake da ita. Ai da akwai gidan giya maganin ga inda ake buga burkutu, yanzu an bari. Da irin su mai ɓaro ta nan suke hawa suna miyagun abubuwa, yanzu ba masallacin da za a bar su. Don haka ga wannan abin ya tsaya. Don haka alhamdulillah bayan mutuwar su, inda ba don Allah ya sa da'awa ga ta ci gaba ba, da magadansu za su zo su gade suna harkar bidan kuɗi ne. To masha Allah.